Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Ba Riba. Tabbas muddin muka bari yarinyar nan Mai Shara ta bar wurin nan tare da bidiyon da ta ɗauka, to fa asirin mu ya tono, kuma cikin mu duka babu mai tsira. Zaro idanu Zulaiha ta sake yi tana kai hannu ta dafe baki, sannan ta ce, "Kar dai ka sanar da su I'm pregnant shine Mai Shara ta ji a lokacin da kake faɗa. Mash'al, ya kamata mu yi wani abu tun kafin asirin mu ya tono." Ta faɗa tana ɗaura hannu a ka, don ita duk a shashanci irin nata ta yi tunanin saboda ya sanar da su tana ɗauke da cikinsa ne, kuma don a nemo mafita shi yasa ya tara Safiya a wurin. Duk da sun shiga tsananin shock da jin abin da ta faɗa, amma ba wannan ne a gaban su ba. Hakan yasa suka yi mata wani duba, sai kuma cikin sauri su duka suka bi bayan Mai Shara da ta isa ga bene. Cikin sauri-sauri take sauka ƙasa domin ta samu ta gudu. Tsananin tashin hankali da firgicin da take ciki ne yasa gaba ɗaya hanyar ma ta ɓace mata, ta rasa inda za ta bi ta fice daga dogon ginin. Gashi sun kusa cin mata, sai faman kwala mata kira da gargaɗi suke yi. Ganin haka yasa ko waige ba ta yi, burin ta kawai ta fice daga wurin har ta samu ta ɓace wa ganin su. Sai dai duk da haka ba su haƙura ba, suka ci gaba da duba ko ina na dogon ginin, amma ba su ganta ba. Kamar an ce Mash'al ya waiga kuwa ya hango ta a can ƙasa wajen gini tana gudu, ai da sauri ya sauko tare da bin bayanta. Da yake ta galabaita har ya cin mata, babu tausayi ya sharara mata mari tare da sunkumar ta yayi cikin ginin wurin su Safiya da ita. Duk irin cizo da ya kushi gami da magiyar da take yi masa, ya ki sauraron ta, duk da ta ce masa bata ji komai ba. Lokacin da suka zagaye ta ba ta da hanyar da za ta gudu, Uncle Ahmad ya ce, "Salin alin ki ba mu bidiyo ɗin da kika ɗauke mu, muddin kina so mu barki ki ci gaba da rayuwa. Ku ji tsoron Allah, ku sani abin da kuke shirin aikatawa babban zunubi ne, kuma Allah ba zai taɓa ƙyale ku ba har sai ya." Marin da Mash'al ya kuma kifa mata ne ya yi sanadiyar datsewar kalamanta yayin da bakinta ya fashe. "Ya Mash'al, dama haka kake akan duniya da abin da ke cikinta da ya kasance mai wucewa kamare ni?" Ta faɗa cikin raunin zuciya idanunta a kansa. "Ba mari ba, har kashe ki zan iya yi muddin hakan ne zai zama silar rufuwar asirina. Ni fa kun saka ni a duhu, wai me ke faruwa ne? Wai dama ba ji ta yi kuna tattauna maganar cikin Mash'al da nake ɗauke da shi ta yi ba?" Wani irin duba Mai Shara ta yi mata da jin kalamanta da suka fito daga bakinta, sannan ta mai da dubanta ga Mash'al tana dariya na takaici. Ta sa hannu ta goge jinin gefen bakinta ta farta, "Ban yi mamaki ba, don zuwa yanzu na gama sanin ko kai wane ne. Zaka iya aikata abin da ya fi haka ma. Mutumin da yake ƙoƙarin rusa ahalinsa, ai babu sunan da ya cancance shi da ya wuce a kira shi da dabba. Kai ko dabba ma ba za ta yi abin da kai ba. Lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Yanzu za mu tsaya sauraron ta ne ko kuwa abin da ya dace za a yi?" Numan ya faɗa a gaggauce. "To kai kuma ɗan bogi, zan zo kanka. An haɗa baki da kai domin a rusa ahalin da suka ɗauke ka a matsayin ɗako, bayan ba haka ba ne sun gina rayuwarka, sun baka dukkan wani farin ciki da jin daɗi. Duk a tunaninsu kai nasu ne, ashe ba haka ba ne. Dama ban yi mamaki ba don na riga da sanin wannan gaskiyar game da kai tun a wancan lokacin kafin na koma Rasha." Cewar Mai Shara tana yi wa Numan wani irin duba. Wani irin zaro idanu waje Numan ya yana duban ta yace, "Oh, dama ke ce a wancan ranar da kika laɓe kika jiyo sirri na lokacin da nake waya? Ai dama na yi tunanin haka, shi yasa nake dakon dawowarki domin na bincike gaskiya, sai kuma gashi komai ya zo a daidai." Ya ƙarasa maganar yana cikin wani makirin murmushi. "Wai ba za ku kula ni ba ne? Babu wanda zai iya faɗa min abin da ke faruwa a nan wurin?" Zulaiha ta sake faɗa cikin ruɗu. Babu wanda ya kula ta. Mash'al ya shiga takawa wurin Maishara zai damƙo ta, ganin haka yasa ta yi baya da sauri tana ƙoƙarin guduwa ya damƙo ta tare da fusge wayar hannunta. Ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga bubbuga wayar a bangon wurin, bai dakata ba sai da ya ga ta yi rugu-rugu. "Kun ƙwace hujjar da nake da shi a kanku, sai dai ku sani Allah ba azzalumin bawansa ba ne, kuma ba zai taɓa ba ku damar cutar da ahalinmu ba, azzalumin banza kawai." Wata irin dariya suka sheƙe da shi irin ko a jikinsu ɗin nan, sannan Mash'al ya ƙara da faɗin, "Ai ke ma ba barin ki za mu yi ba, kamar yadda na tarwatsa wayar can babu hujjoji, haka ke ma babu mai ƙara jin ɗuriyarki. Me kake nufi? Kashe ki zan yi saboda kin ji abin da bai kamata ki sani ba. Ka ji tsoron Allah, dukkaninku ku ji tsoron Allah. Ku tuna da ranar gobe kiyama, ranar tonon asiri." Babu wanda ya saurare ta a cikin su. Mash'al ya fara ƙoƙarin kamo ta domin aiwatar da ƙudurinsa a kanta. "Ban gane ba.
Kisan kai, yanzu Mai Shara za ku kashe saboda me? Abin har ya kai haka? Gaskiya ni dai ba da ni ba. Zulaiha ta faɗa cikin tashin hankali tana shan gaban Mash'al. Tura ta yayi har sai da ta faɗi kafin ya yi mata wani banzan kallo yana faɗin, idan ba so kike na haɗa ke da ita na kawar ba, to ki rufe min baki kuma ki fice daga wurin nan salin alan. Idan ba haka ba sai na kashe ku duka kuma na bayyana wa duniya ke a matsayin tantiriyar karuwa mai lasisi. Ya ƙarasa maganar cikin rashin damuwa yana yi mata nuni da gaske zai iya aikata abin da ya faɗa. Kowa ya nagara kansa, ta faɗa a fusace tana miƙewa za ta bar wurin, don ba karen hauka ne ya cije ta ba. Ta yi wa Mash alfarin sani, baƙin mugu ne, zai iya aikata dukkan abin da ya faɗa. Rayuwa kenan, Mai Shara ta faɗa cikin tsananin mamaki, tana kallon Zulaiha da masu duka. Da gudu kuma cikin shammata ta nufi hanyar waje ita ma. Ai kuwa ganin haka ya sa a zafafa Numan ya ɗauki wani ƙarfe, tana ƙarasawa kuwa ta saitin da yake tsaye babu imani haka ya buga mata ƙarfen nan aka. Daga nan ba su ƙyale ta ba sai da suka raba ruhi da gangar jikinta cikin rashin imani da tausayi, duk wai don kar ta tona musu asiri akan burinsu na duniya. Kuma sun shirya abin ne sai ya kasance kamar hatsarin mota ta yi. Domin bayan sun kashe ta sai suka nemi wata mota da ta kwararrabe suka saka ta a ciki suka shirya komai kamar ta yi hatsari. Kuma a haka labarin ya je wa kowa. Wannan dalilin ne ya saka Umma Rimas kasa yarda da al'amarin har take pretending a matsayin ta haukace duk dan ta gano gaskiyar mutuwar ‘yarta Mai Shara. A lokacin da bidiyon ya ƙare kuwa, banda kuka da shashsheka babu abin da Maisha ke yi. Ta rungume Umma Rumas da ke hawaye ita ma cikin kuka take faɗin, wannan wacce kalar rayuwa ce, wanne irin rashin imani ne haka, a ce ɗan uwa ya kashe ɗar uwarsa akan buri na duniya, wannan masifa da me ta yi kama. Shiru Rain ya yi, huci kurmi yake fitarwa a hankali, idanunsa kuwa sun yi wani irin jajir na tsananin tafarfasa da ɓacin rai. Ƙwanjinsa har wani rawa-rawa suke yi, ya damƙe hannunsa cikin ɗaya hannun, shi kaɗai ya san kalar hukuncin da zai yi ma waɗannan azzalumai. A hankali yake furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin samun sauƙin tafarfasar da zuciyarsa ke yi. Sun jima a haka har Maisha ta yi kuka mai isar ta ta gaji. Zuwa lokacin ajiyar zuciya kawai take saukewa kafin can ta ɗago ta dube su duka murya a dashi ta furta. Amma garin yaya bidiyon nan ya kasance kuma har ya zo hannuna? Wane ne AB? Shine zai bamu wannan amsa. Sannan kuma ina son sanin alaƙar da ke tsakaninsa da ummata kafin ta rasu. Subhanallah. Aisha ta rasu? Umma Rimas ta tambaya cikin alhini. Dama tun lokacin da ta ba wa su Umma kyautar yaranta sai da ta tambayi sunayensu. Jinjina mata kai Maisha ta yi tare da bata labarin komai na rayuwarta, bata ɓoye komai ba. Daga ƙarshe bayan ta gama ta ɗauko wayar Umma da ke hannunta ta nuna musu messages ɗin da Umma suka yi ita da wancan ɓoyayyen mutumin mai suna AB. Ina tunanin fa na san wannan AB ɗin. Da mamaki duk suka dubi Rain da jin kalamansa. Ka san shi? To wane ne haka? Ina tunanin Yasir ne, wato direban Maishara. Ganin yadda suka shiga ruɗu ne ya sa shi ci gaba da faɗin. Tuntuni ni ne na ɗauke shi aiki akan ya dinga kula min da Maishara a duk lokacin da ta zo ƙasar, shi yasa ya zo a matsayin direban ta, kuma yake kulawa da dukkan wani abu da ya shafe ta. Dalilin da yasa na yi hakan kuwa shine saboda ban aminta da wasu daga cikin ahalin ba, sai kuma hasashe na ya zama gaskiya. Sai dai tun bayan dawowar Maishara ƙasar nan har ya zama silar mutuwarta ban ƙara ji daga gare shi ba. Ina tunanin ya tsira da rayuwarsa ne ya ɓuya kuma har ya aiko wa da Maisha wannan bidiyon, domin kamar yadda na saka shi tsaron rayuwar Maishara haka na saka yake sanya min ido akan Maisha. Duka da kallon mamaki suke bin Rain da ya gama bayanin. Maisha ta sauke numfashi tare da furta, kenan ka daɗe da sanin abubuwa da yawa har da kasancewar mani da Malik a matsayin 'yan uwan ahalin Barde. Jinjina mata kai yayi ba tare da ya furta komai ba. Amma wane ne wannan Yasir ɗin? Wataƙila ma kin san shi. Anya, gaskiya bana tunanin haka. Okay, one minute, ina zuwa. Ran ya faɗa yana miƙewa ya shiga bedroom ya dawo, hannunsa riƙe da wata tablet. Sai da ya zauna sannan ya juyo da fuskar wayar ga su Maisha. Zaro idanu Maisha ta yi tana duban hoton mutumin da ke jikin wayar cikin tsananin mamaki ta ce, wannan shine Yasir ɗin kuma shine AB? Ta yi magana tana ɗaga hannunta mai rawa zuwa ga screen ɗin wayar. Eh, ina tunanin haka, alamu ya nuna hasashe na ya zama gaskiya, kamar dai kin san shi. Kwarai kuwa, shine fa mijin da Anti Mira take aure. Kenan dama dalilin da yasa bayan auren nasu bai bayyana mata kansa ba sai bayan wani lokaci, dama yayi hakan ne dan ya ɓoye kansa. To amma me yasa? Ko dai sun gano cewa a waccan ranar tare da driver Mai Shara take, kuma shine wanda ya ɗauki bidiyon abin da ya faru har ya tabbatar bidiyon ya iso gare ni. To amma kuma idan duka haka lamarin ya kasance hakan ne kamar yadda nake tunani, menene alakarsa da Umma, kuma me yasa yake amsa suna AB?
Ta yiwu saboda ɓadda kama ne, cewar Ummar Rimas, sannan ta ci gaba da faɗin. Kuma za ta iya kasancewa ita umman naku tana nata binciken ne domin gano asalinku ko kuma dalilin mutuwar Malik shine sanadin haɗuwarsu da yake taimaka mata, kuma wataƙila saboda ganin an kashe ta ne yasa shi ma ya ɓoye kansa domin ceto rayuwarsa. Shiru suka yi dukkaninsu cikin jimami yayin da Ren ya yi amfani da wannan damar ta hanyar sake warware musu zare da abaya akan waccan ƙungiya da irin alaƙar da mai ƙungiyar ya haɗa da ahalin, da ma burinsa ya ci gaba da sanar da su wasu sirrika masu girgiza ƙwaƙwalwa. Babu shakka lallai biri yayi kama da mutum, kenan wannan ne dalilin da yasa nake yawan mafarki akan waccan halittar. To amma me ya haɗa ni da su? Na ga bani da wata alaƙa da su, cewar Maisha. Wannan kuma sai dai mu bar wa Ubangiji lamarinsa, domin ta yiwu saboda hakan yana cikin kaso na ƙaddarar ki ne. Ummar Rimas ta bata amsa. Maisha ta yi shiru cikin mamaki. Daga ƙarshe dai ba su suka rabu ba, kowannen su ya nemi makwanci har sai da suka sake tattauna wasu muhimman batutuwa. Kuma ko da Umma ta yi musu sallama ta wuce, Maisha ta so ta bi ta su kwana tare, sai kuma ta ƙyale. Sai dai abin da ya bata mamaki da mutumin nata shine yanda ya dinga yi mata wasu abubuwa kamar waɗanda suka yi auren soyayya. Sam ya hana ta sakat. Da ya ga ta ki samun nutsuwa, sai ya raɗa mata a hankali cewa, kin ga ki nutsu, babu abin da zai faru. Dama kina da tsoro kika yarda aka ɗaura auren. Cike da sanyin murya yayi maganar, ai ba da wannan niyyar na yarda ba, ta faɗa tana kallon sa. Murmushi kawai yayi jin abin da ta faɗa. Ok, to faɗa min da wata niyya kika yarda aka yi auren? Shiru ta yi masa. Maisha, ki yi haƙuri kin ji, nema nake na gaza controlling ɗin fushina, domin ji nake kamar na je na hukunta azzaluman can, musamman ma tantirin can Mash'al, amma babu komai, lokaci yana zuwa. Maisha ta sauke ajiyar zuciya a hankali, domin ita ma tana jin fiye da haka. Wani irin ciwo take ji, ta rasa ‘yar uwar da ba su taɓa haɗuwa ba, shi ma kuma wanda suka taso tare yau ɗin babu shi. To wai ta yaya ma za ta iya yafe wa masu hannu akan mutuwar ‘yan uwan nata, ummanta da ma mahaifinta? Shiru ta yi lokacin da ta tuna Baffa, abin da ya faru ne ya dawo mata. Jinyan da take sauke ajiyar zuciya akai-akai ya tabbatar mata tunanin wani abin take yi. Hakan ya sa shi ƙara janyo ta ya raɗa mata kalmar, ina son kasancewa tare da ke. Maisha ta kwalalo ido, ita fa wannan bawan Allah ya daina bata mamaki, ji dai yadda yake zaƙewa da yawa. Baka da kunya wallahi. Ta yi maganar da bata san ta fito fili ba har sai da ta ji ya ce, "Ok, nawa ita kunyar take na je na siyo ta?" Shiru ta yi masa, shi kuma ya yi dariya, bai daina abin da yake ba har sai da ya ja ra'ayinta ta biye masa. Bayan sati 2, haka dai Maisha da Rain tare da gudunmawar Umar Rimas suka ci gaba da kasancewa a cikin ahalin, suna binciken su sannan a hankali har suka gama tara dukkan wani abu da suke buƙata, hatta da sanin asalin wacece Safiya sun yi. Kuma Maisha ta sha mamaki, yayin da Rain da Umar Rimas babu wani mamaki don sun riga da sun san za a rina. A ranar da su Maisha suka cika kwanaki 15 da zuwa ahalin RM Barde ne aka wayi gari da wani gagarumin tashin hankali na mutuwar Zulaiha. Abin ya bawa kowa mamaki kuma hankula sun tashi, duk da cewar mutuwa gaskiya ce, kuma idan lokaci yayi babu gudu babu ja da baya sai ka tafi. Amma mutuwar Zulaiha ta zo da abin zargi da yawa, duba da yadda gawarta ta kasance da kuma kasancewar su 'yan boko da yasa ba a rufe ta ba har sai da aka yi bincike akan mutuwar nata a asibiti ta hanyar binciken gawar tsaf. Kuma hakan ya zama silar gano dalilin mutuwar tata shine wani irin guba aka bata da ya hallaka ta, amma ba ta tashi guda ba, a hankali take bin jikinta yana mata illa ba tare da an ankare ba. Kuma a yanda binciken likitoci ya nuna, kusan sati 2 kenan guban ya ɗauka a jikinta yana circulating jinin jikinta. Sosai iyayenta suka shiga tashin hankali, hatta Nudura da ba shiri suke yi ba sai da jikinta yayi sanyi da jin kalar mutuwar da ‘yar uwar ta ta yi. Aiko ba tare da ɓata lokaci ba mahaifiyarta wato Zuwaira ta shigar da ƙara kotu akan mutuwar ‘yar tata ba tare ta saurari kowa ba, domin cewa ta yi ba za ta taɓa haƙura ta ƙyale wanda ya kashe mata ‘ya ya ci bulus ba. Dole a yi bincike a gano ko wane ne kuma a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma bata damu ba ko da hakan zai yi sanadiyar tarwatsewar wannan ahali. Abin da ta yi ya yi wa masu son ganin bayan ahalin Barde daɗi, kuma burinsu yana gab da cika na ganin tarwatsewar ahalin. Sai dai abin da ba sani ba shine hakan zai zama sila ne na tonuwar asirinsu da na faruwar wasu al'amura marasa daɗi. Shi kuwa bawan Allah Baffa ciwon zuciyarsa ne ya tashi sanadin abin da ‘yar tasa ta yi ba tare ta saurari kowa ba, wanda hakan ya tilasta masa kwanciya a asibiti. Hakan kuma ba ƙaramin tashin hankali ya sake jefa mutanen ahalin ba. Ikon Allah, kamar fa yanzu ne game ɗin zai fara. Zuwaira RM Barde ta wani Fannin taimakon mu ta yi wurin shigar da ƙarar nan, ta wani fanni daban kuma tamkar ta ɗauki wuƙa ne ta daɓa ma wannan ahali. Amma dai za mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Ran ya ƙare maganar yana miƙewa tsaye tare da zura hannunsa cikin aljihu, da ɗan murmushi ya dubi Maisha tare da furta, "Ready to know the whole truth ko?" Kallonsa ta yi da idanuwan da suke shirin tara ruwa haka kawai, sai kawai ta jinjina masa kai. Hannu ya saka ya kamo nata, ta miƙe tsaye suka sauko ƙasa. Nan ma ba su dakata ba sai bakin mota, kasancewar gaba ɗaya ahalin gidan ba sa nan, suna kotu domin sauraron ƙara game da mutuwar Zulaiha da za a fara a ranar. "Ya kamata ki kalli wannan," ya faɗa yana miƙa mata wata iPad lokacin da suka zauna a mota, sannan Salman ya ja. Maisha ta karɓa tana bin sa da kallon neman ƙarin bayani, sai dai bai ce da ita komai ba. Bidiyo ta yi playing tare da fara kalla yayin da ya nuna Zulaiha tangararau tana zaune a garden, da alama ta yi nisa ne a duniyar tunani. Sai ga Mashal ya ƙaraso ya zauna kusa da ita yana shan hot chocolate. Magana ya yi mata amma ta ƙi sauraron sa, amma bai haƙura ba sai da ya tabbatar ya shawo kanta ta kula shi. Bayan ya gama ya yi mata ƙarairayi na zai aure ta, daga ƙarshe ya miƙa mata hot chocolate ɗin, kuma a lokacin ne sautin maganarsa ya fito a bidiyo ɗin. "Ga abinki nan, sai ki ƙarasa, dama ke kika koya min sha ai," ya faɗa yana miƙa mata hot chocolate ɗin. Ta yi murmushi tana karɓa, a nan bidiyo ɗin ya yanke. "Kana nufin kenan Mashal ne ya yi sanadiyar mutuwar Zulaiha ta hanyar wannan hot chocolate ɗin da ya bata, idan na fahimta daidai?" Ta yi maganar da ɗimbin mamaki tana duban Rain. "Tabbatarwa ma na yi, domin akwai wasu videos ɗin ma da suke nuna lokacin da ya ci gaba da bata a lokuta mabambanta kuma cikin kwanaki 10 da suka wuce." "Lallai ne, amma gaskiya rashin imanin Mashal ɗin nan ya wuce duk inda nake zato, cikakken tattiri ne shi ɗin." Maisha ta yi maganar cike da mamaki yayin da Rain ya ɗan limshe idanu, domin shi kaɗai ya san irin tanadin azabar da ya yi masa shi da sauran, amma nasa sai ya fi na kowa wallahi. A ɓangaren Nimra kuwa, ta yi tunani kuma ta hanga ta hango ba ta da wani zaɓi da ya wuce yin abin da Mima ke so. Duk da cewa ba nacin da Mima ke yi mata ba ne ya sa ta amince za ta jagoranci ƙarar, face wani ɓoyayyen sirri da wani ɓoyayyen mutumi da ya bayyana a gare ta, kuma ko da ta yi nazari ta ga Affan ya ba ta goyon baya. Hakan ya sa ba tare da ɓata lokaci ba ta shige gaba aka shigar da makarantar ƙara. Da fari aka fara shari'a kamar wasa kafin lamarin ya zama ya sauya salo. Domin ƙaramin abu ne ya zama babba, an shigar da ƙarar ne domin zargin mutuwar ɗaliba, amma abin ya juye da bincike ya yi bincike sai aka fara gano wasu ɓoyayyun al'amura masu cike da almara game da makarantar, kuma aka ci gaba da samun bayanai ta bakin ɗaliban makarantar waɗanda suke fuskantar kalar rayuwar da Azima Tukur ta yi a makarantar. Sai dai ba wannan ne abin da ya bawa kowa mamaki ba, sai da bincike ya kai aka gano wani gini da ke ƙarƙashin ƙasa a cikin makarantar da kuma abin da ake aikatawa a ciki. Wannan ne abin da ya sa kes ɗin yake neman juyewa ya zama babba, kuma alƙali ya ɗaga shari'ar domin bawa jami'ai damar ci gaba da bincike akan wannan al'amari. A ɓangaren Mahanur kuwa, zaune take a saman gadonta, da alama ta yi nisa a duniyar tunani wanda har bata san lokacin da ya buɗe ƙofa ya shigo ba, sai jiyo muryarsa a sama ta yana kiran sunanta. "Mahanur, me ke faruwa ne? Ina ta sallama amma da alama kin daɗe kina tunanin wani abu daban, shi yasa baki ma san ina yi ba ko?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗan kawar da kai, bata ce komai ba domin bata san me za ta ce masa ba. Habib ya zauna a gefenta yana kamo hannunta yana kuma ƙoƙarin sa haɗa idanu, domin bayan dawowarsa ya sanar da ita labarin matarsa Hanna mai rasuwa kamar yadda ta buƙata, sai kuma alaƙar nasu ta fara samun ci gaba domin har fahimtar juna sun samu, duk da ba wai Mahanur ta saki jiki ba ne gaba ɗaya, musamman idan ta nutsu ta tuna dalilin da yasa ta yarda da wannan auren kuma ta shigo ahalin. Sai dai shi Habib har zuciyarsa yanzu yake da niyyar su zauna lafiya. Dama tun farko bai ki auren ba, sai dai a ɗan lokacin nan ya fahimci tana yawan shiga damuwa da yawan tunani. "Me yake damunki?" Ya tambaye ta cikin taushin murya tare da ci gaba da faɗin, "Ki buɗe zuciyarki kuma ki yarda da ni, sannan ki sanar da ni damuwarki, domin a yanzu baki da wani wanda ya fi ni aurenki." Da jin kalamansa kamar an buɗe bakinta, sai ta samu kanta da bashi amsa kamar haka: "Na kasa ne, ba zan iya ci gaba da jurewa ba." Sai kuma ta yi shiru. Dan dubanta yayi kafin a hankali ya furta, "Ba za ki iya jure ganin wanda ya silar mutuwar iyayenki kuna kwana gida guda da shi ba ko? Kuma yana rayuwa ta jin daɗi ba tare da wata fargaba ba ko?" Da sauri ta dube shi jin kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Ganin haka ya sa Habib ɗan murmusawa tare da ci gaba da faɗin, Haka ne ko? Shi dai wannan mutumi da yake matsayin mahaifi a gare ni a idon duniya, sannan kuma ya kasance aminin mahaifinki, wanda mahaifinki ba shi da wani aboki da ya yarda da shi sama da shi, amma daga bisani ya ci amanarsa saboda son abin duniya da ganin shi ma ya zama wani wanda ake damawa da shi a ƙasar. Shi yasa ya kashe abokinsa da matarsa da ‘yarsu, wanda a tunaninsa ta mutu. Shikenan ya gama da ahalinku kuma ya mallaki dukkan wani abu da suka tara. Sai dai abin da bai sani ba shine ita wannan yarinyar aminin nasa da ya ci amana ya kuma kashe tana raye, bata mutu ba, gashi kuma ta girma tana da burin ɗaukar fansa a kansa. Hakan ne yasa ta gaza sukuni har sai da ta auri ɗansa ta kuma shigo family ɗin domin ɗaukar fansa. Haka ne ko? Ya ƙarasa maganar yana sauke idanunsa akan Mahanur da ta zama kamar wata mutum-mutumi tana dubansa cikin tsananin mamaki. Garin yaya ka san duka wannan? Ina nufin ya aka yi ka san labarin gaba ɗaya? Murmushi ya ɗanyi tare da bata amsa da faɗin. A lokacin da na fahimci cewa Alhaji Bashar Wanwan ba shine asalin mahaifina ba, sai na dage da bincike domin sanin gaskiya, a lokacin ne na san hakan. Ya bata amsa kai tsaye. Da mamaki Nur ta ce, dama ka san ba Alhaji Bashar ne ya haife ka ba, kuma ba mamma ce mahaifiyarka ba? Har gobe mamma a matsayin mahaifiya take a wurina, duk da ba ita ce ta haife ni ba, amma babu abin da zai ture wannan matsayin nata a wurina. Habib ya katse Mahanur da faɗin haka. Ta sauke ajiyar zuciya cikin mamaki ta ce, kenan shi yasa ka ƙi mayar da hankali ka goya masa baya akan lamarin wannan makarantar nasa da ake bincike a kai? Ta faɗa tana duban sa. Wannan lamarin kuma wani labari ne mai zaman kansa wanda lokaci shine zai bayyana komai, kuma ina ga lokaci yayi da zaki daina takura kanki akan ɗaukar fansa, domin shi wanda kike hakan a kansa komai yana dab da ƙare masa. Ina nufin tasa na dab da ƙarewa. Dama haka rayuwar ta koyar, idan kai da kyau zaka ga da kyau, akasin haka ma duk haka zaka girba abin da ka shuka. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.